Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne naku kamar kullum, Hamza Salisu. A bidiyon mu na yau zan mana bayani ne akan wani babban application wanda na tabbata da mutane da yawa za su ji daɗin amfani da shi. Domin wannan application ɗin zai faɗa maka duk wasu sirrika akan waya. Misali, yanzu ka je kasuwa kana son ka sayi waya, to kuma a ranka kana son ka sayi waya tsakanin iPhone ko Samsung ko tsakanin Infinix ko Tecno. Za ka ga ka rasa wacce za ka siya, domin kana so ka ga ka sayi waya mai kyamara, kana so ka sayi waya mai sikirin mai kyau, kana so ka sayi waya mai RAM, mai abubuwa da yawa sosai da sosai. To don haka za ga mutum ya tsaya yana ta ruwan ido ya rasa wacce zai siya. To don haka wannan application ɗin zai taimaka maka gurin ya faɗa maka, misali idan kana son ka sayi waya, misali iPhone 11, zai faɗa maka duk abin da wayar take da shi, tana da matsalar kaza ko kuma ba ta da matsalar kaza, ko kuma misali sikirin ɗinta kaza ne, kyamarar ta kaza ce. Za a nuna maka misali biyu ɗinta da abubuwa makamancin wannan duk a cikin wannan application ɗin. Sannan wani abu mai matuƙar burgewa a cikin wannan application ɗin shine zai baka dama ka haɗa tsakanin wayan nan da wayan nan wacce ce tafi. Misali yanzu ka ce tsakanin iPhone da Samsung wacce ce tafi, ko kuma misalin iPhone, misali iPhone 11 da Samsung Note 10 Plus, ka ce wacce ce tafi. To wannan application ɗin zai nuna maka, misali ya ce wannan tana da kyamara kaza, wannan tana da batiri kaza, wannan ma tana da batiri kaza, wannan tana da abu kaza, wannan ma tana da abu kaza. To daga nan sai ka zaɓi wadda ta yi ma ka siya cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Kuma wannan application ɗin zai nuna maka designing ɗin wayar, yadda asalin design ɗinta yake. Kuma wannan application ɗin zai nuna maka duka kuɗinta ta yadda zaka iya siya a gurare masu sauƙi sosai da sosai. Da haka ko shakka ba na yi, wannan application ɗin zai burge mutane sosai da sosai. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, yan uwa, kada ku manta ku danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ku share domin yan uwa da yawa su gani su masu amfana. Da haka yanzu mu je nuna mana yadda zaka ɗauko wannan application ɗin da yadda zaka yi amfani da shi cikin sauƙi. Dan uwa, idan kana so ka ɗauko wannan application ɗin, hanya ce mai sauƙi. Kai tsaye zaka zo ka danna kan sunan wannan bidiyon kamar haka. Kana dannawa za a cewa wannan shine link ɗin application ɗin. Kana dannawa zai kai ka inda zaka ɗauko wannan application ɗin. Sannan dan uwa, kada ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan ka sharing a WhatsApp domin yan uwanka da yawa su gani su ma su amfana. To dan uwa, bayan ka ɗauko wannan application ɗin zai zo maka kan waya kamar da kuke kallo. Wannan shine application ɗin kai tsaye kamar da kuke kallon sa, sai na zo na danna shi. Bayan na danna shi zai dan tambaye ka dama, saboda baya ɗaukan ma komai, baya duba ma komai a wayarka. Kai tsaye kamar yadda ka ɗauko shi haka yake, kuma ba shi da nauyi kamar yadda ku gani, cikin yan ƙaramin lokaci za ku ɗauko shi. Kai tsaye za ka gan shi anan, kana ganin nan duk abin da ya shafi magana ne akan waya. Kaga yanzu wannan waya ce kaza, wannan waya kaza, wannan waya kaza. Kaga wannan awa 1 da saki, wannan awa 2, haka za ka ga komai da ya kamata ka sani akan wayoyin zamani duka za ka sani a cikin wannan application din. To kamar yadda kuka gani, mu a yadda zamu yi bayani akan wannan application din shine idan kana son ka sai waya ko kuma idan kana so ka san bambancin wannan wayar da wannan wayar, kai tsaye zaka zo nan kamar yadda kuke kallo, nan ga inda aka rubuta phone, saboda nan ka ga news, nan ga review. Zaka zo nan inda aka danna phone ɗin nan, sai ka zo ka danna shi. Bayan ka danna shi zai kawo maka anan kamar yadda kuke kallo, sai ka zo nan ka rubuta wayar da kake so ka duba. Misali yanzu ina so na duba, misali na ce iPhone 11. Misali na zo na rubuta iPhone 11 Pro, misali haka na ce iPhone 11 Pro. Kai tsaye sai na ce go haka. To bayan na ce go, kun ga yanzu ga wayar a nan ta zo min. Kai tsaye sai na zo na zaɓi wannan, misali na ce wannan nake so. To kun ga yanzu haka na zaɓe ta. Yanzu to a nan za ku ga duk abin da nake so. Ka ga price ɗinta, in ka danna nan zai baka price ɗin duk a ƙasar ku ko kuma duk a ƙasashen duniya nawa ake saida ta. In ka jawo ƙasa nan za ka ga nan ga network ɗin wayar, ga launching, lokacin da aka yi launch ɗinta, ga body ɗinta, yanayin jikinta, ga abubuwa makamancin wannan, duk za ka iya zuwa karanta. Za ka ga bidiyo a nan ma za ka iya zuwa ka kalla domin ka san yadda wannan waya take cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sannan kamar yadda na faɗa nan, kamar yadda kuke kallo, ga 360 view. Misali idan kana so ka ga wayar, ka ga gefen ta, ga saman ta, ka ga tsakiyar da komai nata, kun ga nan gashi nan wannan yana juyawa. Misali yanzu in muka haka, kun ga yanzu haka tana juyawa. Kun ga kamar haka yanzu wayar ta juya mana. Da haka za ta yi ma cikin abu mai sauƙi. Yanzu za ka iya zuwa nan kamar yadda kuke kallo nan inda aka sa pictures, in ka zo ka danna shi haka misali, za a nuna maka fotunan wannan wayar cikin sauƙi da kwanciyar hankali ba tare da matsala ba. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce, ko kuma na ce wannan shine fotunan wayar. To yanzu misali ina so na ce na haɗa wannan wayar da kuma misali Samsung Note 10 Plus. Ni yanzu kun ga duk na haɗa da wannan iPhone ce da Samsung. Kai za ka iya haɗawa Tecno ko Infinix ko Gionee ko duk wayar da kake so. Yanzu misali na zo nan da rubuta Samsung na 10 Plus kamar yadda kuke kallo. To yanzu kun ga haka, yanzu ga Apple a nan kamar yadda kuke kallo, nan ga Apple, nan kuma ga Samsung. Kai tsaye za ta faɗa min kuɗin waɗannan, ga wannan kuɗin ta kaza, wannan kuɗin ta kaza, ga abin da wannan take da shi, ga abin da wannan take da shi. To a nan za ka zaɓa ka za ka bambance tsakanin waɗannan wayoyin, wacce ce ta fi ma, wacce ce ta fi dacewa da kai, sai ka siya cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sai abu na ƙarshe da na kamata na yi muku bayani a cikin wannan application ɗin shine kamar yadda kuke kallo, gashi nan misali phone wannan wajen bidiyo ɗin nan kamar yadda kuke kallo. To yanzu duk wayar da kake so zaka iya zuwa kai searching ɗinta, zaka ga bidiyon ta, bidiyo mai kyau kamar yadda kuke kallo a YouTube. Yanzu kamar yadda kuke kallo, ga bidiyon Galaxy S22, ga suna haka su wayoyi za ka gani masu kyau. Misali idan kana so ka sai waya, za ka iya zuwa cikin wannan application din domin ka zaɓi waya mai kyau wadda take da abubuwa mai muhimmanci domin ka je ka siyo ta, domin kar kai asarar kuɗinka a siyan wayar da bata dace ba. Sai abu na ƙarshe da ya kamata na yi bayanin shi ma bai kamata na wuce ban yi bayanin shi ba, shine misali yanzu in ka zo nan ga nan yadda kuke kallo inda aka rubuta phone finder ɗin nan, zaka zo ka rubuta, zaka zo misali ka zaɓi brand ɗin da kake so, wayar da kake so, a wani brand kake so ka same ta. Kai da zaka zo ka rubuta shi a nan, sai ka zo ka zaɓi misali ta wacce year. Ko ga yanzu muna 2022, zaka iya zuwa ka ce wayar da ta fito a 2011 ko kuma wayar da ta fito a 2019. Gashi nan sai ka samu price, ga price ɗin wayoyi nan haka da komai a nan. Zaka iya zuwa ka saita ta yadda kana searching za a kawo maka waya daidai karfinka. Misali yanzu kai kana son ka sai waya wadda misali ba ta da ba mai tsada sosai ba, zaka iya zuwa nan misali ka rage tsadarta kamar yadda kuke kallo nan kenan. Zaka iya zuwa nan ka rage kuɗinta cikin sauƙi da kwanciyar hankali, za su kawo maka waya daidai kai ba tare da sun kawo maka wayar da tafi ƙarfinka ba. Don haka ko shakka ba na yi, wannan application din zai burge mutane da yawa sosai. Idan ya burge ku, kada ku manta ku danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ku sharing domin yan uwanku da yawa su gani su masu amfana. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum warahmatullah.